Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora, kashi na 58. Washe gari da safe da shirin tafiya gida Aya da Iyami suka tashi, kamar wanda aka yi albishir da wani gagarumin abu kafin ta yi bata fito. Aya ta gyara ko'ina ta saka turaren wuta. Kasancewar bata san me ta yi ba za ta girka ba, yasa tana gamawa ta koma cikin ɗaki. Samun Iyami ta yi har ta gama shiryawa, a gaggauce ita ma ta wuce ban ɗakin. Tana cewa, "Iyami, bari na shirya mu tafi ko?" Iyami ta ce, "I, maza yi sauri, ba sai mun bari rana ta yi mana ba." Aya ta gyaɗa kai a hankali tana sakin kyakkyawan murmushi. Haka nan tun bayan da ta samu lafiya take cikin walwala. A gurguje ta wanka ta fito ta shirya cikin doguwar rigar atamfa. Duk da kayan sun koɗe, amma hakan bai hana kyawun ta fitowa ba. Tana gama shiryawa ta ƙarasa haɗa masu kayan su da suka cire ta fakin gefe. A nutse ta dawo kusa da Iyami da ke lazumi. Ta kwantar da kanta a saman cinyarta tana faɗin, "Iyami, sai yaushe za mu tafi?" Iyami ta ce, "Ito, wai da Tayyiba nake so ta fito mu yi sallama kafin mu kama hanya." Daidai lokacin Tayyiba ta yi sallama ƙofar ɗakin tare da faɗin, "Iyami, ba dai har kun shirya ba, amma ai kwa bari ku yi breakfast ko?" Iyami ta murmushi tana girgiza kanta ta ce, "A'a Tayyiba, zaman mu a nan ya isa haka, da wani da kuka yi da mu a baya ma Allah ya biya ya saka da alkhairi. Tunda lafiya ta samu, zaman me za mu ci gaba da yi kuma? Ai gara mu koma gida kuma haka nan. Dama zaman jiran fitowar ki muke yi, amma da tuni ma mun yi nisa." Tayyiba tana murmushi ta ce, "Yanzu shikenan Iyami?" Iyami ta ce, "Insha Allahu sai wani lokacin kuma idan Allah ya nufa muna da tsayin rai mu kawo muku ziyara ko ku idan kun zo." Tayyiba ta gyaɗa kai ta ce, "Insha Allah za mu zo ma a kusa." Iyami ta ce, "To shikenan, Allah ya nufa." Aya dai na kwance har sannan akan cinyar Iyami tana sauraron su. Ita kanta ta matsu su koma gida ko dan gobanta da take hangowa a kurkusa da irin ci gaban da za ta samu idan ta tsaya ta karatu. Dafa kanta Iyami ta ɗanyi tare da cewa, "Shalele, tashi maza ko mu kama hanya. Kin san mun kwana biyu rabon mu da gida. Dole idan muka je sai mun yi 'yan gyare-gyare." Sauran tashi Aya ce dama kamar jira take yi, ta magana ta ɗauki hijabinta ta sa. Iyami ma ta tashi tare da ɗaukar hijabi ɗinta. Suna gama shiryawa suka fito da kayan su waje. Iyami Tayyiba sai bin take da kallo har ranta take jin babu daɗi akan tafiyar su. Wanda suka fito a falo suka tsaya, kasancewar weekends ne, sun san Usman na gida. Tayyiba ta ce, "Bari na yi masa magana sai ku yi sallama." Iyami ta murmushi ba tare da ta ce komai ba. Tare Usman suka fito, yana ganin su ya saki fuska. Idanunsa akan Aya yake faɗin, "Iyami, tafiya tun yanzu? Ai na yi tunanin sai kun yi mana kwana 2 a nan kafin ku yi maganar komawa gida." Iyami tana murmusawa ta ce, "A'a Usman, haba, sai ka ce dai wasu arewawa dai za mu zo mu tare a nan. Tunda an samu abin da ake nema, me za a jira kuma? Ai gara mu koma gida. Abin da kuka yi mana ko dangi albarka tsakaninmu da ku sai dai addu'a tare da fatan alkhairi. Allah ya biya ya saka da alkhairi ya ƙara zumunci." Addu'a sosai Iyami ce masu kafin suka gangaro tare da yin sallama. Da za su fito Usman ya bawa Tayyiba kuɗi ta ba su sa yi na mota. Amma fir Tayyiba ta Iyami ta ce a'a, ba za su karɓa ba. Hakan ya sa ta miƙa wa Aya a zatanta za ta amsa. Harara mai kyau Aya ta sakar mata ta ce, "Ki ji gidan Allah da wata bida'a, wallahi dama ki mayar masa da kuɗinsa, muna da isassun kuɗin da za su mayar da mu gida. Banda ma ke ina ce a jiya a gabanki aka ba mu tallafin kuɗi na sallama." Tayyiba ta ce, "To ai ba ni na baku ba, shine ya bayar." Aya ta ce, Da na baki kuɗi jiya me kika ce min?" Tayyiba ta ce, "Ai da na ce ba zan karɓa ba ban yi laifi ba. Kuɗin da aka baki saboda ki jajare ne, ba ki raba wa mutane ba." Aya ta ce, "Okay, to mu ma ba za mu karɓa ba, muna da kuɗin mota." Duk yadda Tayyiba ta yi su karɓa sai da ta yi, but they refused to. Ƙarshe haka dai ta haƙura suka fito har tare da Usman suka yi masa rakiya. Suna tsaye bakin titi suna jiran abin hawa da hira. Sai ga Napep ya taho zai shiga estate ɗin. Kamar an ce Aya ta kalli ciki suka haɗa ido da mutumin da bata taɓa zaton sake ganin sa nan kusa ba. Sauran ɗauke kanta ta yi daga barin kallon inda yake can ɗayan hannun gabanta ya shiga faɗuwa fas fas. Amadu da ke tafe yana waya suna haɗa ido da ita, shi ma ya saurin katse maganar da yake da faɗin, "I'm sorry, wani uzuri ya taso min yanzu. I will call you later idan na isa gida." Daga haka ya saurin yanke kiran ya mayar da wayar aljihunsa. Da kunya bayan ya tabbatar sun gan shi ya ce zai wuce su ko babu komai. A tsakaninsu yanzu na alaƙar auratayya ai akwai zumunci mai ƙarfi. A ganinsa da tunaninsa tunda wannan ya haɗa babu yanda zai yi ya iya sauya wannan ƙaddarar da ta haɗa su matsayin 'yan uwan juna. Kamar yadda ita ma babu yanda za ta yi da shi. Wannan dalilin ya sa shi cewa da mai tricycle, Idan ka samu guri sauke ni nan ma, it's okay. Maybe ga fasinja nan ka samu. Da sauri mai Napep ya tsaya yana faɗin, "Okay oga." Yana yin fakin Ahmadu ya sauka tare da bashi haƙƙinsa, sannan ya tsallaka ɗayan gefen da suke tsaye. Bakinsa ɗauke da 'yar sallama kuma cike da jin kunyar ganin sa haka da sassafe. Ya ɗan duka tare da furta, "Iyami, sannu da zuwa, ina kwana?" Iyami tana murmusawa kamar wani abu bai faru ba. Ta ce, "Lafiya lau Ahmadu, ya aikin?" Ya ce, "Aiki alhamdulillah." Iyami ta ce, "Dama kana garin nan ne?" Cike da kunya yana shafa kansa ya ce, "I, ina nan." Iyami ta gyaɗa kai kaɗan tare da faɗin, "Masha Allah, Allah ya taimaka." Ya amsa da amin. Sanda suka gaisa da Usman da Tayyiba, duk da tana jin haushinsa, amma ta danne saboda idon Iyami da mijinta. Sai kuma ya rasa me zai ce ko ya yi. Iyami kam tun daga gaisuwa ta ja bakinta ta shiru, bata sake cewa komai ba. Yayin da shi kuma tsananin kunyarta ta hana ya iya tambayar abin da suka zo yi. Tamkar bata san Allah ya halicce shi ba. Kamar yadda tsayuwarsa a gurin bai sa ta nuna ta damu da ganinsa ko ta san da zamansa ba, haka Aya ta nuna. Ahmadu da ya tunanin za ta yi masa magana ya ɗan kalle ta ta wutsiyar ido, sai dai bai ce mata komai ba. Mai Napep da ya sauke Ahmadu bayan ya jiyo, ko da ya ƙaraso ya tsaya yana kallon su yana tambayar, "Hajiya, tafiya ne? Ina za ku je?" Kafin wani ya magana Aya ta yi sauran tarar numfashinsa da faɗin, "A'a, ba tafiya ba ne, je ka, muna magana ne." Da sauri ta yi ba ta bi Aya da kallon mamaki, tana sakin murmushin tsokana a hankali ta ce, "Haba sis, ai da baki sallame shi ba kun shiga ya sauke ku tasha, kin san dai hiran mu ba ƙarewa zai ba." Harara Aya ta riga mata fuskar ta a tamke ta ce, "I, mashin ɗin ne da mai mashin ɗin ba su yi min ba, shi yasa na ce ya tafi. Allah na tuba. Garin Kano da faɗi, ai sai wanda muka ga damar hawa tunda ba shi kaɗai ne abin hawa ba. Ke ni fa ban ina taka ma da ƙafata ba zuwa tashar da daina hau wannan abin." Ba Iyami kawai ba, hatta Usman sai da ya ji ‘yar kunya ta kama shi, ganin yadda ƙiri-ƙiri abin da take nufi ya bayyana. Amadu kuwa kamar wanda aka girka shi a gurin, haka ya kasa tafiya ya bar gurin. Ibn Tot a zahiri aka gwada masa ba a damu da kasancewarsa a gurin ba. Saboda Aya ta ƙara tura masa haushi sai cewa ta, "Sis, ni fa ina son mu yi sirri kuma na ga mutane sun cika gurin an sun sa mana ido." Duk da ta yi bana jin haushinsa saboda abin da ta yi wa Aya. Ƙarin takaicin da ya bata kuma tun daga lokacin da suka rabu ko da wasa bai kuma zuwa da sunan ya zo ya neme ta ba, bare ya ji ya jikinta. Ai ko me zai biyo baya shi kansa ya sani. A dalilin sa da aurensa ne ta gamu da lalurar da har ya guje ta sababinta. Sanda suna tare da lafiyarta ya ganta ya zauna da ita, sai kuma daga baya da ta samu matsala sannan sai ya guje ta kamar ba 'yar uwarsa da suka haɗa alaƙar jini ba. Ita kanta Ayar sai daga baya. Ita kanta Ayar sai daga baya bayan nan lokacin da suke zaune asibiti sannan take sake godewa Allah da ya kaddara jaririnta bai zo da rai ba. Da yanzu haka irin wahalar da mahaifiyarta ta yi da ita, ta rene ta, ta tarbiyyantar da ita, ita ce komanta, ci, sha, sutura, wanda ba sai shekara-shekara ba, sannan uwa uba soyayya da gatan da ta samu daga gare su ita da Iyami. Ita ma haka za ta yi ɗawainiya da nata ɗan. Sai gaba kuma a zo a nuna mata ƙarfa-ƙarfa kamar da yadda ita ma aka gwada wa mahaifiyarta da kakarta a kanta. Wannan dalilin yasa take ta mamaki, musamman tunda ta haihu babu wani mutum ɗaya daga dangin mahaifinta da yake gwada yana son ta ko aika mata kayan sawa a duka tsayin shekaru 13. Sai ma wani irin iko da mulkin mallaka da suka nuna a kanta bayan ta zama mutum. Irin wannan ahalin da sam rayuwarka da mutuwarka bai dame su ba, ina kai ina shiga cikinsu ka saki jiki da su. Irin zaman da suke da waninsu rayuwa ce ba mai kyau ba, kuma ba a magana ba kuma ba a bar sha'awa ba, domin idan aka cire Baba Wada a cikinsu kowa kansa kawai ya sani da 'ya'yansa. Irin Hausar nan da Bahausa yake cewa daga ƙauri sai gwiwa. Matsowa kusa da ita da Tayyiba ta tana yin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Sis, ai haƙuri a bar shi haka. Ai ko babu komai yanzu ma ya ji kunya." Ɗan siririn tsaki Aya ta saki cikin jin zafin al'amarinsa bayan ta dawo daga tunanin da ta tafi ta ce, "Wallahi sis, na tsani mutumin nan da uwarsa kamar yadda ba ta sona. I really hate them with passion." Gyaɗa mata kai Tayyiba ta ce, "Na sani sis, amma bari na ɗan baki shawara a kansu. Idan da hali dan Allah ki sassauta zuciyarki ko dan kada su je suna yaɗawa a gari cewar kina cikin baƙin ciki saboda ya rabu da ke. Idan so samu ne duk sanda kuka haɗu ki gaishe su, kina faɗaɗa fuskar ki da murmushi wanda zai sa baƙin cikin su bayyana a fili. Ki rabu da su a yanayin da za a je gaba ana ɗorarwa cewa sakin da ya miki bai miki zafi ba. Na rantse da kansu za su dinga tunanin abin da suka yi, kuma wata rana sai sun zo suna roƙon ki yafiya. Shi maƙiyi a kullum burinsa ya ga kukanka, Amma idan kai masa murmushi, zai tafi ne da fargaba tare da ƙunci da baƙin cikin ya ga dariyarka. Abin da baya so kawai shine farin cikinka da ci gabanka. Har kullum ci bayanka kawai yake buri da fatan gani. Na san abin da ya faru tsakaninku ba mai daɗi ba ne, amma ki duba magana ta da kyau, ko babu waccan alaƙar tsakaninku, akwai zumunci, saboda jini ya haɗa ku, so let bygone be bygone. Ki share al'amuransu daga zuciyarki. Ba zuga ki nake ba, amma ina baki shawara ki bar su na wani lokaci. Za ki ga yadda Allah zai yi da su ko don zaluntar ki da suka yi. Allah yana ji kuma yana ganin duk abin da suka yi miki. Idan da zalunci a ciki, da sannu za ki ga sakayyarsa. Ajiyar zuciya mai nauyi Aya ta sauke tana gyaɗa kanta alamar ta gamsu da shawarwarinta. A hankali tana sakin murmushi mai ƙayatarwa ta ce, "Insha Allah sis, zan gyara. Na gode ƙwarai, kuma insha Allah zan yi amfani da shawarwarinki." Ta yi bata murmushi ita ma tana dafa kafaɗarta ta ce, "Oh, kin ga mun fito mun shantake a nan muna fira, kuma gashi ba ku tsaya kun yi breakfast ba. Da a gidan muke ma wataƙila da tuni mun kusa gamawa. Kika zuga Iyami lalle sai kun tafi." Dariya Aya ce tana buɗe idanunta ta ce, "Kai sis, ban da sharri. Ai a gabanki aka yi, me ya sanya baki faɗa ba tun ɗazu?" Tayyiba da ta haɗe fuska ta ce, "Babu wani nan. Ni babu abin da aka yi a gabana, dama kin ƙulla maganganunki tuni ba da sani na ba." Aya ta ce, "Oh, haka ma za ki ce?" Tayyiba ta ce, "Ai na ma faɗa, kuma ki ce ba haka ba ne idan kin isa." Aya ta girgiza kai da sauri tana cewa, "A'a, ban isa ba." Tayyiba ta ce, "Ga magana nan ya fito ai." Iyami da ke ta jiran su su gama ta juya ta kalli yadda suka koma gefe suna kuskus. Ta ce, "Shalele, anya hirar nan naku zai ƙare kuwa? Ina gudun mu yi rana ba mu isa gida ba. Kin san dai akwai aiki gaban mu ko?" Aya ta ce, "Iyami, minti 2 yanzu zan zo mu tafi." Iyami ta ce, "Ai shikenan, ni da ma rana nake gudun mu. Da kin san za ku tsaya hirar nan, ai da mun fito titi mun yi cirko-cirko kamar zakaru ba." Dariya ta yi bata kyalkyale da shi tana kamo hannun Aya ta ce, "Iyami, ni ma abin da na ce kenan. Gashi bata bari ma kun karya ba, ta kama zancen tafiya da sassafen nan." Tricycle da ya taho babu kowa a ciki, Usman ya tsare yana faɗin, "Na ga alama Iyami so suke yi su ɓata maki lokaci, gashi duk sun gajiyar da ke." Yana maganar yake faɗin, "Kano layin mutum biyu." Mai tricycle ya ce, "To, su hau mu je." Usman ya ce, "Me za a baka?" Ya maganar ƙasa-ƙasa kuma kusa da mai Napep ɗin. Mai Napep ya faɗa masa kafin wani ya kula ya zaro kuɗin ya basa, ya ce, "Ka ba su canjin idan sun sauka." Sannan ya kalli Iyami da ke gefe ita da Amadu, babu mai cewa wani abu tsakaninsu. Ya ce, "Iyami, bismillah ki shiga. Idan sun gama kuma sai su tarar da ke a can gida." Murmushi Iyami tai tana faɗin, "Anya ko na iya tafiya Usman? Ai gara dai ta taho mu tafi ƙafata da tata. Abinka da marainiya kuma wanda aka damƙa min amanarta. Bana so na tafi na bar ta ba, idan ta ɓace ai sai na shiga uku. Ina zan kama ni Halimatu? Ita kenan fa nake gani na ji daɗi a duniyar nan. Wani abu ya same ta ai ni ya samu." Yanda jikinta ya sanyi da tana magana, shi kansa Usman sai da wani irin tausayin ya kama shi. A hankali ya kiɗa kansa yana faɗin, "Allah sarki, Allah ya taya ki riƙo Iyami." Ta amsa da "Amin amin ɗan Fodiyo." Sai kuma ta leƙo tana faɗin, "Shalele, wai ba za ki zo mu kama hanya ba? Kin san yadda muka jima fa ba ma gida, dole mu sha aiki idan mun koma ko?" Saurin tahowa suka ita da ta yi ba. Aya na cewa, "Iyami, gani nan mu je." Tana shiga Napep ta zauna kusa da Iyami suka ƙara yin sallama. Usman da ta yi ba sai faɗi suke, "Allah ya tsare ya sauke ku lafiya. Sis, Allah ya ƙara lafiya ya inganta, insha Allahu za mu zo." Daga Iyami har Aya murmushi suke masu suna ce, "Amin amin, mun gode, mun gode, mun gode da karamci. Allah ya biya ku ya saka da alkhairin irin ɗawainiyar da kuka yi da mu na tsayin lokacin nan." Usman kan faɗi yake, "Babu komai Iyami, wallahi ai yi wa kai ne, kuma ai an jima da zama ɗaya." Ta yi cike da zolaya kuma saboda Ahmadu ya san Aya ta warke ta ce, "Sis, tunda lafiya ta samu, saura idan na zo na ji labarin na yi sirikin da zai mun wuf da ke." Wani kallo Aya ta dinga mata ce, "Sis, wallahi maganar nan ya fita daga bakinki, wannan ai masifa ce kike ja min. Duka ma yaushe na warke da zaki fara min irin wannan maganar? Dan Allah ne dai ki bar yi min baƙin fata. Kuma ai na faɗa maki ni yanzu karatu ne a gabana, shine babban burina, ko da can kafin a ɗaura min ƙaddararren auren da ban tsinci komai a cikinsa ba bayan wahala da jarabta." Iyami ce ta katse zancen da faɗin, "Banda abinki Shalele, ai auren ne ya dace da ƴa mace, duk takama da jin kai, idan har baki da aure a banza, a banza kike a idon mutane." Aya ta taɓe baki ta ce, "Ni dai ko zan yi aure ba yanzu ba, insha Allah sai na zama cikakkiyar likitar mata wacce nan gaba za a yi alfahari da samunta a Najeriya." Ba Usman da ta yi ba, hatta mai Napep sai da ya amsa da "Allah ya sa Hajiya, kuma ya tabbatar miki da alkhairi."
Haranta Aya ta yi murmushi mai ƙayatarwa ta amsa da amin. Kamar dai ba za su rabu ba kafin da ƙyar mai tricycle ya ja suka tafi suna ɗaga wa juna hannu. Tayyiba bayan wucewarsu Aya tana sakin murmushi ta ce, "Allah sarki sis, shikenan kuma mun yi nisa. Haɗuwar mu sai lokaci lokaci ko idan mun je musu da ziyara." Usman da ya riƙe hannunta suna tafiya ce, "Zumunci ai sai dai idan ba ku so ba." Tayyiba ta ce, "Wallahi zaman nan da muka yi ne ya sa mun ƙara shaƙuwa. Sai duk na ji babu daɗi yanzu. Kullum muna tare. Dare ne kawai yake raba mu." Ya ce, "Dama sabo ake yi wa kuka ai." Ta ce, "Haka ne." Amadu.